To amma har yanzu malam, wani abu da nake kallo, ban san malam ko menene mecece ita huɗu ba malam. Me ake menene a ka'ida a shari'ance mecece ita huɗu ba ne? Akwai wani professor muka haɗu da shi kamar juma'a uku a nan masallacin Hayaro, sai ce ta ai ma na huɗu ba ai ba wani tsawo take da shi ba, tunda saƙonni ne za a isan ma al'umma akan maybe wai menene ma da ita huɗu ban nan, dan ya kamata masu kallo su san mecece ita huɗu ba din.
An taɓa yin huɗuba a ƙasar Misra in zan tuna.
Eh.
Kalma ɗaya ce zuwa biyu huɗuba gaba ɗaya.
Eh.
Eh. Cewa in zan iya tuna kalma abinci.
Eh.
Abinci.
Eh.
Shi wato kamar ya fi komai mahimmanci a wurin mutum matuƙar, wato abinci shi ya fi a kai gina masallaci.
Ko ciyar da mutane.
Da ya tashi bai ce ciyar da mutane ba.
Oh, bai ma ce ciyar da mutane ba.
Da liman ya tashi saboda fikihun abun sai yake cewa luqmatun.
Eh. Eh, okay.
Luqmatun.
Eh.
Sai ce khairun min bina'i masjidin.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Ai wannan huɗuba kafin awa ɗaya ta game ƙasar.
Loma guda ɗaya da zaka ba wani
Ta ai hikimar da ke cikin magana za ka kalla.
za a kalla. Ah.
Tun da yanzu yunwa ake ciki, liman yana so ya sanar da cewa ana yunwa kamar yanzu da ake yunwa a Najeriya.
Eh.
Ai ka ga ba wanda zai inkarin yunwa ake.
Ah.
Ga talauci. To yanzu mutum ya zo ya ta gina muku ƙaton masallaci, gare ya sai da zai kaure wannan yunwa. Ba a ce ba za a yi sallah ba, amma malam yana mai tabbatar maka abinci na da muhimmanci wajen a koma tarihin sahabban a gani, a koma tarihin magabata a gani.
A
So don haka
Luqmatun khairun min bina'il masjid.
eh, khairun min bina'i masjidi ko min bina'il jami'a.
Eh. Masjid. Eh. A a a a. Shikenan sai kawai sai ka riga masa la.
Sai kawai ake sallah. Kuma ya yi wannan gaban shugaban ƙasa da manyan ƙasa, kibarun daula suna gurin, bai ɓata musu lokaci ba, ya duke su da saƙon da suke buƙata su ji. Gaskiyar magana malam, kai kake jawo ayi magana.
Ah, to abin da yasa ni ka san yanzu a nan da nake zaune nan malam, ina makwafin al'umma ce, dan yanzu duk Najeriya ake kallon mu.
Gaskiya. Eh, eh. To
Duk Najeriya ne yanzu da Abuja da kake magana.
yanzu ka jawo zan yi wata magana.
To eh.
Eh, gaskiyar magana shine
Eh.
idan ka tara waɗanda suke ba da sallar juma'a kaso 100, da wuya kaso 20 ya sha wanda ya cancanta.
Na. Ya cancanci mene?
Ya cancanci limancin juma'a daga ciki da ni.
A a.
Waɗanda ba su cancanta ba su ne kaso 80.
Inna
Ko dai dan ƙarancin ilimi ko kuma dan rashin fiqhul imama ɗin karan kansa, fiqhul imama ɗin da rashin sanin ma jagorancin limancin.
la ilaha.
Eh, ana yi ne kawai wani alfarma ta kawo shi, wani ya samu kansa ne saboda tsawon zama shine tsohon malami a gurin da aka shi aka sani, da dai sauran wasu dalilan da ake samun mutum ka gan shi dai shine liman.
Eh. Eh.
Amma za ka ga wani gaba ɗaya mun azilun anil waƙi, wato ba shi tare ma da abin da ake ciki. Misali lokacin da ake fama da ko lokacin azumi mutum ya zo yana yin bayanin aikin hajji misali.
Mm. Mm.
Ko lokacin aikin hajji da ake son magana kan aikin hajji ya zo yana magana kan sallah ko wani abu maka gaba ɗaya ma inda aka sa gaba ba ma can yi ba shi. So da haka akwai rashin cancanta na farko kenan. Na biyu, tsakani ga Allah sai dai abin ba zai man daɗi ba.
Mm.
Babu wata hanya da ake tadribi, training ɗin limamai yadda ya kamata. Alhamdulillahi majalisar limamai ta Abuja kwanan nan ta gabatar da taro, aka kira limaman arewacin Najeriya gaba ɗaya, don da Najeriya ne, saboda can Allah ya sa an samu jagoranci ƙarƙashin Sheikh Tajuddin Muhammad Bello.
Mm. Mm.
Allah saka masa da alkhairi.
Na'am. Amin.
Dr. Tajuddin mutum ne mai hikima.
Mm.
Yanzu aka ya janyo sauran limamai su ga irin tafiyar da muke, wasu ma suna irin wannan tafiyar, amma tanzimi da nizam irin na 'yan Abuja.
Mm. Mm.
To yanzu ne wani ce kamar na shugaban limamai na Kano Sheikh wane ne, subhanallah sunan sai kwanta mu, shugaban limaman Kano ya ce to an kawo mu ga karatu ko mun gani.
Mm. Mm. Na.
Dattijo ne mai ilimi mai albarka, Allah saka masa alkhairi.
Mm. Amin ya Allah.
To don haka ya yi bayanai masu kama jiki.
Mm.
Wannan tsarin da ake da shi a Abuja,
Mm.
ana yi mana training na duk bayan wata 3. Ai mana daura don wayar da kan limamai duk bayan wata 3 akan abubuwa.
Mhm. Mm. Mm.
Duk limanci mutum akwai abin da bai kai gare shi, akwai abin da bai sani ba.
Mm. Mm. Na.
Cewa ban iya ba, ba wulaƙanta da aka yi ba, wulakanci ba ne.
Ba walaƙanta.